رسول الله.
Rahim wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna magana akan sahihi, shi ne wanda mattasal isnaduhu, wanda mattasala isnaduhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wanda sarƙarsa daga wane an wane an wane an wane ta tafi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata datse ba a hanya. Idan ta datse, shikenan wannan ruwayar ta tashi daga barin sahihanci, ta koma wani suna daban. Ana karanta, ana lura da ingancin hadisi ne idan sarƙar da ta daga wani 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 ta haɗa har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance yarwihi adalun ko ok walam yushaz, ya kasance bai zama shazi ba shi hadisin. Abinda ake nufi da shazin hadisi shine kada i zama yayi ruwaya ta yi karo da wata wacce ta fi shi ƙarfi. In ta yi karo da wata tafi ta ƙarfi, sai mai ƙarfin ta kada mara ƙarfin, to shi mara ƙarfin sai ya koma baguɗaɗɗe. An gane? Shi shazi ana rinjaye da shi ne saboda an fi shi yawan mutane, adadin wanda suka rawaito wannan mai ƙarfin sun fi yawa, ko kuma an fi ƙarfin ga sun fi yawan masu gaskiya a ciki, ko kuma sun fi ƙarfin adala. An gane? Wannan abubuwa guda uku ikan ja hadisi ya koma shazi, wanda yake da wa'annan ɗayan daga shaɗan nan sai ya koma mahafuzi. An gane ni? Eh, shi ana hadisi na komawa shazi saboda wanda zai kada shi ɗin zai mai da shi shazi, zama ina da adadin masu mazajen su karwato shi su fi yawa, ko su fi a ciki masu gaskiya su fi yawa, ko masu adalci su fi yawa a ciki, ko ya fi shi ƙarfin adala, ko ƙarfin tasadiƙanci, ko kuma yawan adadi. Ɗayan wannan zai iya sawa ya koma. Abinda ake nufi shi hadisi ya koma shazi, kamar maganar mu ne ta ɗazu da sanda ake ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga azumin yau musabati, ranar Asabar ko lahan nabi sallallahu alaihi wasallama an somi yau musabati. Alaihi wasallama ya hani ga aiki da ga azumi ranar Asabar, yake cewa la tasumu yawm sabat, kada ku yi azumi ranar Asabar. Wani hadisin a Sunanu Abin Dawud ya zo. An gane? Gashi kuma hani ne annabi yayi. To sai kuma ga wancan hadisin wanda shi ya zo ya yi itirazi, ma'ana ya yi karo da wannan. Shi yana cikin Sahih Buhari, yana ɗaya daga cikin sahihan nan. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da ɗayan matarsa a gida tana azumi ranar Juma'a, yake tambayar ta, a sumti amsi, shin kin yi azumi ne jiya? Ta ce a'a. A tusumi na gadan, shin zaki azumi gobe ranar Asabar? To kaga idan da ya hana, da hanin tabbatacce ne ya hannu, ba zai tambaye ta zaki azumi gobe ba. To wannan kaga wannan nabiyin na wannan azumin zaki kaza na zaki azumi gobe atusumi na gadan, sai zama shine i karo da wannan hadisin da annabi ya hana. To shi wannan na hanin ya koma shazi, shi kuma wancan ya koma mahafuzi. An gane? An fahimcin? To shi ke ta kada hadisin ya zama shazi bauɗaɗɗe, ko kuma kamar hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama naha an siyami idan tasafa sha'aban. Manzan Allah sallama ya yi hani da azumi idan sha'abanu, watan sha'aban iraba, sai kowa ya saurara sai Ramadan ya shigo. Shi ma wannan hadisin a cikin Sunan Abin Dawud yake. To sai zo a sahihaini.
Buhari da Muslim su kuma sun yi ruwaya gaba ɗaya, kowanne ya rawaito hadisi. La taqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmaini illa rajulun kana yasumu sawmahu falyasumhu. Annabi sai yake cewa kada ku gabatar da wani azumi, kada ku gabaci Ramadana da azumin yau rana ɗaya ko rana biyu, ana jibi azumi kenan. An gane? Sai dai ga mutumin da al'adarsa ne ina yin azumin, wannan ranar ta cin masa, to shikenan sai ya azumce ta. Misali, za a fara azumi ranar Juma'a, kai kuma al'adarka kana azumin Alhamis da Litinin, kaga gobe Juma'a, yau yaushe kenan? To kuma ka saba ga, to sai dai in mutumin da ya zamo yana azumin ranar ne, to wannan ta riskas sai ya azumce ta. To kaga wannan hadisin yayi karo da wancan da cewa kakkui azumi daga rabin Sha'aban, ko kakku gabatar da azumi daga Sha'aban yayi ya raba sai in Ramadan ya fara. An gane? To me isa ce wanne za a zaɓa shine shazi, wanne ne mahafuzi? Wanda yake mahafuzi shine na sahihaini, saboda wancan maganar gaskiya siƙa ta fi ƙarfi a cikin sahihaini kuma da ƙarfin adala. An gane? To sai ga na shi Sunan Abi Dawud sai ya koma shazi, shi kuma na cikin sahihaini sai ya koma shine mahafuzi. An fahimcan? An gane? To shine malami ke cewa a mattasala isnaduhu sahihi shine wanda isnadin sa ya haɗu da manzon Allah, wallam yashuz, bai bauɗe ba, au yu'an, ko kuma bai sami illa ba. Ana samun illa ta hadisi ne gurare daban-daban, amma illa ta rabu rabo biyu. To yake sai can gaba za mu yi maganar, amma abin da ake nufi da illar guda biyu, maganar ɗazu, akwai illar za ta yi suka ga hadisi. In ta yi suka ga hadisi, ita wannan ana kyanta illa qadiha. Akwai kuma wacce ba za ta yi suka ga hadisin ba. To wacce ba za ta yi suka ga hadisi ba, kamar cinikin manzon Allah da inda isa yi raƙumin Jabir. Mun tuna hadisin? Ya sai raƙumin nasa har i zama da zai ɗauke shi ma ya kai shi Madina. Ko? To cinikin nan da aka yi, wasu malamai sun ce annabi ya sayi shi da uƙiya ne, wasu sun ce a'a, ai ya fi cikin uƙiya, wasu ce a'a, bai ma kai uƙiya ɗin ba. An fahimce ni? To kaga wannan saɓanin zai zama illa ne a cikin hadisin rashin tabbatar da ɗaya ko? To wannan saɓanin ba illa ba ce mai suka. Mai yasa? Abin da kawai ake so, shin annabi ya sai raƙumin? Eh, ya siya, shine abin da ake nema. Nawa ya siya, nawa na siya, duk bai zo ba. A'a, ya siya, eh, ya siya kawai. An gane? To wannan ita ake tan illa wacce take ba mai suka ba. Akwai kuma illa qadiha wacce take sokar hadisi, kamar inda aka faɗe shi ɗazu, wannan ta yi hani, wannan ta yi umarni. Ruwaya ɗaya, wannan annabi sallama ce kar ku yi azumi ranar Asabar, wannan kuma ta ce a'a, za ki azumi gobe ran Asabar. Kaga wannan illar a martani sai ta zama mai suka ce. To wacce za mu ɗauka? To nan da ake nema, wanne ne ifi yawan mazaje, wanne ne ifi siƙa, wanne ne ifi yawan adalai adala a ciki. To wanda ifi mazaje, wanda ifi yawan adalai, wanda ifi siƙa shine wanda zai kada wanda ba shi da wannan. An gane? A illa qadiha nan ne ake zaɓi, wannan shine ifi mahafuzi, wancan sai koma shazi. An fahimci? Alhamdulillahi rabbil alamin.